Sudais, Abdulrahman Sudais, babban limamin haram. Wani ɗan uwa yana ba mu labarin wani tarihi da ya saurara wanda shi Sudais ɗin ya bayar da kanshi. Duk duniya nan in dai akwai inda ake sallah, akwai masu sallah a wurin, to in Allah ya da kira Sudais ta je wurin. Gabaci da yammaci da kudancin duniya. Za mu je aikin hajji ko umra daren 26, daren 27, ranar 26 ga wata. Ka'aba ta cika, wani lokaci za a tara mutum miliyan 3. Amma Abdulrahman Sudais a irin wannan yanayin shi za a zaɓo ya bada sallah ya yi alƙanut a wannan daren. Kusan kwana za a tsaye yana zuba addu'a. Limami ne na duniya, yanzu kan ma an bashi shine minista na haramainin gaba ɗaya, da haram na Makka da haram na Madina gaba ɗaya ƙarƙashin ofis ɗinsa suke. To lokacin da yake ƙarami baya jin magana, baya me? Baya jin magana shi ma sai da yake ƙarami. Mahaifiyarsa ta taɓa shirya liyafa ta abinci wa mata, ta gayyato su. An shirya abinci iri-iri na alfarma na Larabawa. Wani katon dining table ne an cika shi da kayan abinci iri-iri. Bakin da ta gayyato suna zuwa ana tare su a falo, ana dan ba su shayi da dabino kamin su gama haɗuwa a je a ci abinci. Yanzu sun gama hallara, an shiga dani inda nan za a je a yi mai liyafa. Shiga da aka yi gaba ɗaya abincin nan da aka tara akan tebur, aka samu an zubo abincin nan gaba ɗaya ƙasa, an yamutsa shi, an dagula shi, an yi kace-kace da danin ɗin gaba ɗayan shi. Wai da gani babu tambaya, Fulani suka ce wacce naka ba barbare ne. Oh, ba Fulani ne ko? Allah raba ce wacce naka ba Fulani ne ba barbare ba ne. Da gani kawai ba tambaya, an san waye aikata aikin. Lalle kawon da aka ko aka gan shi ya ɓuya a bayan wata kujera. Uwaranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi. Kaddara ke aka yi wa haka, wani irin fushi ne ba za ki ba. Tana jawo shi ta falle shi da mari, ya kwala ihu. Kun san me ta ce? Sai ta ce Allahumma aslihu, ya Allah ka gyara mun wannan yaron nawa. Bata huce ba ta ƙara falle shi da mari, ya ƙara kwala ihu. Ta ce Allahumma ja'alhu hafizan li kitabik, ya Allah ka sa wannan yaron ya zama mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Ta ƙara falle shi da mari na uku, ya ƙara kwala ihu da ƙarfi. Ta ce Allahumma ja'alhu imaman fil haram, ya Allah ka sa wannan yaron nawa ya zama limamin ɗakin Ka'aba. Da Allah barin tambaye ku, cikin fushi ta wayannan addu'o'in, wacce addu'ar ce a ciki Allah bai karɓa ba? Ya zama na ƙwarai din ko bai zama na ƙwarai ba? Ya zama na ƙwarai. Ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba? Gangaren da duk duniya ta ba da shaida akan haddasa. Da mutane da aljanu da tsuntsaye da mala'iku ba waɗanda ba su yi shaida ma haddacin Qur'ani ba ne. Ta ce Allah ya sa ya zama limamin harami, sai da ya zama ma shi muryarsa ita ce alamar harami. Muryarsa ita ce me? Alamar harami. Kamar muryar Alaramma Ahmad Suleiman, da ka ji muryar ka san izala na wurin, baka da buƙatar ka tambaya su waye ne wannan. Da ka ji muryar zaka ce mutanen ne suka biru Gombe ne a wurin. Haka muryar Sudais ta zama, da ka ji kira'a sa abin da zaka fara tunawa Ka'aba, ya zama ma shine ramzi na Ka'abar. To da Allah da ta fusatar nan ta falle shi da mali da farko, ta ce ya Allah ka sa ya zama kidnapper. Ta ƙara falle shi da mali, ta ce Allah ka sa ya zama ɗan shi'a. Ta ƙara falle shi da mali, ta ce ya Allah Boko Haram. To ai da in ya zama professional kidnapper, ina jin ba ya sa ba har sarkin ƙasar masu ya je ya kidnapping din shi. Ai da shahara a karatun Qur'ani nan. Wannan addu'a da kuke yi akan ƴaƴanku ta fi kowace addu'a ƙarfi. Ke a matsayinki na uwar yaro, ki masa addu'a, Allah ya fi karɓan.